Alaikum, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku barka da hantsi. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar an ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa a duk tsawon daren jiya, yayin da Isra'ila ke ƙoƙarin kuɓutar da 'yan ƙasarta da Falasɗinawan suka kama. Kusan mutane 500 ne ake jin sun rasa rayukansu a wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wadda ta afku a yammacin Afghanistan. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti da zai zaɓo matasan da za su shiga ƙungiyar sintirin da take son kafawa domin samar da tsaro a jihar.
Mutanen nan 300 za su dinga sintiri, za su taimaka ma jami'an tsaron 'yan sanda da soja. Komi za a yi da ɗan gari kan ci gari. Idan ba a sa mutanen gari waɗanda suka san inda waɗannan miyagu suke ba, to su waɗannan za su je a yi musu kwanton bauna ana kashin su.
To yayin da yanayin hunturu ke ƙaratowa, hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta bayar da shawarwari kan yadda mutane za su kula da kansu da zarar an shiga yanayin na hunturu.
Ya kamata mu kula da shafa mai wanda zai riƙe danshi na jikin fatan mu, sannan kuma itace da ciyayi za su bushe na gidaje. Ya kamata a kula saboda irin wannan lokaci ana yawan samun gobara. Sannan mutane kuma da suke da rashin lafiya da shafi numfashi su riƙa amfani da magungunan su akai-akai.
Muna kuma ɗauke da maimacin filin amsoshin takardunku a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. An ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa a duk tsawon daren jiya, yayin da Isra'ila ke ƙoƙarin kuɓutar da 'yan ƙasarta da Falasɗinawan suka kama a gagarumin harin da suka kai mata a jiya. Rahotanni na cewa an kashe mayaƙan Falasɗinawan da dama, an kuma kuɓutar da kusan fursunonin yaƙi 50. Ana ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Gaza, yayin da ake tsammanin Isra'ilar za ta kuma kai hari ta ƙasa a duk zaman ramuwa. Laftanar Kanar Jonathan Conricus shi ne mai magana da yawun sojan na ƙasar ta Isra'ila.
All of our operational tools are being prepared and are on the table, being prepared to be.
Ya ce muna kimtsa dukkanin makamanmu da kuma tsara dabarunmu domin aiwatar da su, amma wannan zai dogara ne kan irin umarnin da gwamnatin Isra'ila ta bayar. Daga Gaza kuwa, an ci gaba da harba rokoki zuwa cikin kudancin Isra'ila. Haka ma Isra'ila ta kai hari ta sama cikin Lebanon bayan harbo mata wasu rokoki daga arewacinta. Ƙungiyar Hezbollah dai ta ce ita ce ke da alhakin harbo rokokin da makaman atilare da suka faɗa kan wasu wuraren binciken kan iyaka na Isra'ila. A halin da ake ciki kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya sha alwashin ba Isra'ila duk wani agajin da ya dace bayan wannan ƙazamin harin da mayaƙan Hamas suka kai mata. Ya ce shi da kansa zai riƙa magana da Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu. Haka ma Amurkar na aiki da gwamnatocin wasu ƙasashen domin yayyafa wutar rikicin ruwa da kuma tabbatar da cewa rikicin bai fantsama ba. Ƙasashe da dama a Gabas ta Tsakiya dai, ciki har da Masar da Saudiya da kuma Jordan, na magana da juna domin tsara yadda za a kwantar da rikicin. Shi ma kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna kan rikicin yayin wani taron gaggawa da zai yi a yau Lahadi. Kusan mutane 500 ne ake jin sun rasa rayukansu a wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wadda ta afku a yammacin Afghanistan. Mahukunta a lardin Herat sun ce girgizar ƙasar ta lalata ƙauyuka da dama, inda mazauna wajen suka maƙale a ɓaraguzan gini. Wani jami'in lafiya ya shaida BBC cewa an kai mutane fiye da 1,000 asibiti. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki, wato ta kai ƙarfin maki 6.3. Akwai rahotanni da ke cewa an samu zabtarewar ƙasa a wasu yankunan karkara da kuma wuraren da ke da tsaunuka. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu zaɓe a biyu daga cikin jihohi mafi ƙarfin arziki a ƙasar Jamus, wato Bavaria da Hesse, na can sun fita rumfunan zaɓe domin zaɓen gwamnonin jihohi da 'yan majalisa. Babu wani babban abin mamaki da ake jin zai faru a zaɓen, amma batun siyasa a matakin ƙasa da kuma ƙosawar da aka yi da gwamnatin tarayya ta Olaf Scholz su ne suka kankane yaƙin neman zaɓen jihohin. Ana hasashen dukkanin jam'iyyun da ke cikin ƙawance mai mulki Ba za su sha da daɗi ba a zaɓen, amma su ma jam'iyyun adawar da ke mulkin jihohin ba za su taka wata rawar gani ba, amma ana sa ran za su ci gaba da riƙe mulkin jihohin na Bavaria da Hesse. Shugaban ƙasar Ecuador, Guillermo Lasso, ya kori shugaban hukumar kula da gidajen yarin ƙasar bayan kisan da aka yi wa wasu fursunoni bakwai da ake zargi da hannu a kisan da aka yi wa wani ɗan takarar shugaban ƙasa mai suna Fernando Villavicencio. An kashe mutanen ne a gidan yarin da ke Quito kwana guda bayan an kashe wasu fursunonin shida a wata tarzoma da ta ɓarke a gidan yarin da ke garin Guayaquil.
In his last week in office, President Lasso is attempting to re-establish control over Ecuador's justice.
Wakilin BBC ya ce a makonsa na ƙarshe kan mulki, Shugaba Lasso na ƙoƙarin sake tabbatar da ikon gwamnatin ƙasar kan tsarin mulkin shari'ar ƙasar Ecuador da kuma wannan shari'a mafi jan hankali. Daga cikin matakan da ya ɗauka akwai na korar shugaban ɓangaren bincike na rundunar 'yan sanda da kuma da umarnin cewa a sauya wasu fursunoni shida da su ma ake zargi da hannu a kisan wajen zama zuwa wani wuri mai tsauraran matakan tsaro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Afghanistan. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta kashe mutane kusan 500 tare da jikkata wasu sama da 1,000 a yammacin Afghanistan ɗin. Mahukunta a lardin Herat sun ce girgizar ƙasar ta lalata ƙauyuka da dama, inda mazauna wajen suka maƙale a ɓaraguzan gini. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Ambarasan Ethirajan.
Hotunan bidiyo da ake sanyawa a shafukan intanet na nuna yadda ma'aikatan agaji ke aiki ba ji ba gani domin tono mutanen da buraguzai suka binne a lardin Herat inda girgizar ƙasar ta auku. Hukumomin Taliban da ke mulkin ƙasar sun ce ba a ga mazauna ƙauyuka da dama ba, ba kuma san inda suke ba. Wani ma'aikacin agaji ya ce an kai mutum sama da 1,000 asibiti, sai dai saboda katsewar hanyoyin sadarwa da kuma wahalar shiga wasu yankunan, hukumomi na fama wajen ba da kiyasin mutanen da lamarin ya ritsa da su. Ana dai fargabar yawan waɗanda suka mutu da waɗanda suka ji rauni zai iya ƙaruwa sosai. Girgizar ƙasar dai ta kai ƙarfin maki 6.3, kuma bayan ta auku an riƙa samun ƙanana nan da can masu ƙarfi da suka riƙa biyo baya. Akwai kuma rahotannin da ake samu na zabtarewar ƙasa a wasu yankunan karkara masu tsaunuka. Afghanistan dai ƙasa ce da daman take fama da girgizar ƙasa, inda ko a watan Yuni na bara sama da mutum 1,000 ne suka rasu a lokacin da aka yi girgizar ƙasa a yankin Paktiya.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Ambarasan Ethirajan. To daga Afghanistan sai Najeriya, inda hukumar hasashen yanayi ta ƙasar ta yi tsokaci game da karatuwar yanayin hunturu yayin da damanar bana ke bankwana. Hukumar ta ce yanayin hunturun yana tafi da matsaloli da sukan shafi lafiyar bil'adama da muhalli da kuma harkokin yau da kullum, kuma ta tanadi wasu shawarwari game da hakan. Ga kuma ƙarin bayanin da Farfesa Mansur Bako Matazu, shugaban hukumar, ya yi wa BBC a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Damuna a arewacin Najeriya tana kusan zuwa ƙarshe, saboda haka za a riƙa ganin abin da a turance muke ce ma transition. Watan ana cikin damuna sai a ga yanayi na ɗan sanyi ya zo. To da yake muna da na'urori da suke hango duka abin da ke faruwa a sararin samaniya na wasu ƙasashe da ke maƙwabtakan mu kafin abin ya zo wajen mu. To muka hango ƙura daga take daga ƙasan Chadi, wanda cikin Sahara dama nan ne shi wannan hazo na Harmattan ne asalin inda ƙuran take. Za a samu iska mai ƙarfi wadda take kaɗawa wani bin daga arewa maso gabas, sannan kuma za a samu hazo wanda zai rage gani da ake ko daga nan zuwa gaban ka haka, horizontal visibility muke ce mashi. To wannan kuma yana kawo matsala wajen tashin jiragen sama, sannan kuma mutane masu matsala ta asma da yawanci matsalolin rashin lafiya da ya shafi numfashi. Sannan kuma akwai mutane waɗanda suke da allergy, kamar idanunsu idan ƙura ta shiga ana samun ciwuwuka na ido. Domin ba da duka wannan bayanai kuma cewa dama damuna yadda take farawa haka take ƙarewa.
Yawanci farkon damuna dama ana iska mai ƙarfi, wani bin an samu ruwan saman zai zama ko yana da ƙarfi, sannan kuma ruwan saman yana iya zuwa tare da ƙura, ya zama ruwan yana da kala. To duk mun ba da dai wannan bayanai cewa ba wani abu ba ne da ba a saba gani ba.
To waɗanne shawarwari kuka bayar game da hakan?
Kamar in aka fara irin wannan yanayi, yawanci abubuwa na bushewa tun daga fatar jiki na mutum. Ya kamata mu kula da shafa mai wanda zai riƙe danshi na jikin fatan mu, sannan kuma itace da ciyayi za su bushe da katako na gidaje, so ya kamata a kula saboda irin wannan lokaci ana yawan samun gobara. Sannan mutane kuma da suke da rashin lafiyan da ya shafi asma da kuma rashin lafiya da ya shafi numfashi su riƙa amfani da magungunan su akai-akai, kuma suna amfani da face mask in lokacin kamar ko za su fita waje.
To ta fuskar tashi da saukar jiragen sama fa?
Eh, shi wannan da yake bayanan da muke badawa a cikin wannan hukumar NAMA suna da control tower inda suke faɗi ma hukumomin da suke tashi da saukar jiragen sama. Sannan kuma a duka ofisoshinmu na cikin filayen jiragen sama muna da abin da ake ce ma pilot briefing room, wani zaure ne waɗanda su masu tuƙa jirgi suke zuwa su anshi bayanai. So muna dai ba su shawarwari cewa su ci gaba da karɓar wannan bayanai akai-akai, sannan kuma suna amfani da shi, amma da yake wani lokaci ne wanda yake da ɗan takaitaccen lokaci, to in suka yi amfani da bayanan da wuri za su tsara yadda za su tashi da saukan jirage ba tare da an samu matsala ba.
To su matafiya waɗanda za ka ga mutum ya yanki tikitin jirgi gagab an soke tafiyar safa?
Kamar su kamfanonin jiragen sama, watan airlines, suna karɓan bayanai wajen mu. Muna da kuma manhaja wanda za su iya ganin wannan bayanan bayan kowace minti 5 ana ba da update, wanda dai za su tsara tafiyoyinsu da sauka da tashi ba tare da an samu matsala ba. Sannan kuma in akwai yanayin hazo da zai sa ba za a yi jirgi ba zai iya tashi ba, muna ba da shawarwari cewa su riƙa saƙon kwata kwana ma fasinjojinsu saboda su san yadda za su tsara tafiyansu da wuri.
Farfesa Mansur Bako Matazu kenan, shugaban hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya wato NIMET. To har yanzu a Najeriyar, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti wanda zai samar da wata tawagar matasa da za su yi aiki a ƙungiyar sintirin nan da ta kafa mai suna Community Protection Guards a Turance, wadda za ta riƙa taimakawa wajen samar da tsaro a duk faɗin jihar. Gwamnatin jihar ta Zamfaran ta ce an zaɓo kimanin mutum 300 daga kowace daga cikin ƙananan hukumomin jihar guda 14. Mai taimakawa gwamnan jihar kan harkokin watsa labarai, Mustapha Jafaru Kaura, ya soma da shaidawa Zubairu Ahmed Katsarawa dalilin kafa wannan kwamiti.
A wannan kwamiti ya haɗa da shi mataimakin gwamna Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, akwai sojoji ciki, akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai uwayen ƙasa, akwai 'yan majalisar dokoki.
Su waɗannan mutanen da kuka ce za ku zakulo daga kowace ƙaramar hukuma, wani aiki ne za su gudanar a jihar Zamfara?
Aikinsu shine su tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma an samar mata tsaro, kuma matakin tsaro za a samar da cikakken tsaro a kowace ƙaramar hukuma. Mutanen nan 300 za su dinga sintiri. Su kamar ƙungiya ce wadda gwamnati ta yarda da ita, ta aminta da ita, ta ƙarfafa ta, ta ba ta dama da komi da komi. Za su taimaka ma jami'an tsaron 'yan sanda da soja. Komi za a yi da ɗan gari kan ci gari. Idan ba a sa mutanen gari waɗanda suka san inda waɗannan miyagu suke ba, to su waɗannan za su je a yi musu kwanton bauna ana kashin su. Kuma ba jin daɗin gwamnati ba ne a kawo ta kawo gwamnati tare ta kawo jami'an tsaro a kawo su ga jiha kuma a ce an yi masu kwanton bauna an kashe su ba gaira ba su ba.
Wato sha'anin tsaro abu ne wanda ke buƙatar haɗin kai. Ko akwai wani taimako daga gwamnatin tarayya wanda za ku yi wani haɗin gwiwa don ganin cewa wannan lamarin da za ku fito da shi na tsaro ya kai ga nasara?
Alhamdulillah, ai ko akwai hannun gwamnatin tarayya tun tuni fiye da shekaru 14 da ake ta katulan wa makatula a jihar Zamfara, tunda ita ke da soja, ita ke da ɗan sanda, da MOPOL, da DSS, da civil defense, da kowa. Duk waɗannan jami'ai ne na gwamnatin tarayya. Duk da haka nan, Zubairu, abubuwan nan suna zama wato wani kadangaren bakin tulu dangane da ci gaban da ya kamata a samu a ɓangaren tsaron jihar Zamfara. To in ba a ɗauki irin wannan tsari na ɗan cikin gida wanda ya san yadda za a yi al'amarin na a samu nasara cikin sauƙi ba, kwalliya ta kasa sabulu.
Baya ga horo da kuka ce za ku ba su waɗannan mutanen, shin akwai wani tanadi da kuka yi na samar musu da wani allowance ko kuma wasu kuɗaɗe a matsayin albashi don ganin an ƙara musu ƙwarin gwiwa?
Kwarai da gaske, ai ba shi ma yiwuwa a ce ka ɗauko mutum, ka ba shi horo, ka ba shi uniform, ka ba shi kayan aiki, ka yi komi, Alhaji Zubairu, ka kasa samu mashi da wasu ko wani albashi wanda zai tallafe shi, tallafe iyalan shi.
Ka ambata cewa waɗannan mutanen da za ku zakulo kamar sun fi sanin gari da kuma gurare da lunguna wanda yake za su iya taimakawa jami'an tsaro. Wannan yana nufin kamar za su yi aiki ne tare da jami'an sojoji da 'yan sanda kafaɗa da kafaɗa, ko kuma nasu aikin daban yake, daga baya su kuma jami'an tsaro su biyo baya?
Wato za a cakuɗa su da jami'an tsaro ne, su zama su ne idon su, su ne kunnuwan su, su ne komi nasu.
Wani lokaci ake sa ran wannan kwamitin na 'yan sa kai ko kuma waɗanda za su samar da tsaro zai soma aiki?
Yanzu an bayar da wata guda, amma dai ƙarshen ƙarshe yana da wahala Disamba ɗin nan ta kama har ta ƙare ƙarshen wannan shekara ba a fara ganin aikinsu ba.
Jafaru, wato Mustapha Jafaru Kaura kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. To da haka agogo a jihar ta Zamfara ke cewa ƙarfe 8 saura minti 14. Haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Haruna Shehu Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar an ci gaba da gwabza fada a duk tsawon daren jiya tsakanin dakarun Isra'ila da Falasɗinawa. Yanzu kuma sai maimaicin filinmu na amsoshin takardunku tare da Badriyya Tijjani Kalarawi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke farin cikin kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To filin namu zai fara ne da tambayar da ta fito daga Bala Mai Goro, unguwar Fagge a jihar Kano, Najeriya, wanda yake son sanin bambancin tsarin majalisun Amurka da kuma Najeriya. Kuma me yasa a Najeriya da zarar an tsige kakakin majalisa ake maye gurbinsa da wani ba tare da ɓata lokaci ba? To domin amsa wannan tambayar na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, mai sharhi kan harkokin siyasa.
Ita dai majalisar Amerika da ta Najeriya akwai inda suka yi daidai. Domin ta Najeriya an kwafo ta ne akan irin ta Amerika. Sai dai kuma akwai inda aka canza su. Misali, a tarayya su ma Amerika suna da majalisu guda biyu, da ta wakilai da kuma majalisar dattijai, wanda mu ma muna da irin wannan. To amma akwai inda suka sha bambam. Misali, a wajen majalisar dattijai na Amerika, shugaban majalisar dattijai din na Amerika, a mataimakin shugaban ƙasa shine yake shugabancin majalisar dattijai.
Kenan tunda shugaba Joe Biden shine shugaban ƙasa na Amurka, to ita Kamala Harris ita ce kenan mataimakiya, kuma ita ce take jagorantar majalisar dattijai.
Idan an zo kudiri na majalisar dattijai, ita za ta jagoranta ta zauna, amma ba ta kaɗa ƙuri'a a ciki sai idan an samu canjara. Da yake akwai mutum 100, idan ba ka samu misali 50-50 a kowane guri, to ita kuma za ta iya jefa ƙuri'a a ɓangaren da ta ga take da ra'ayi. To banda wannan ba ta da wani abu. To mun kun ga a tamu nan ta Najeriya, shugaban majalisar dattijai zaɓen shi ake, wanda a dokance kusan shi ne mutum na uku a tsarin gwamnatin Najeriya, daga shugaban ƙasa sai mataimakinsa sai shugaban majalisar dattijai. To wannan shi yasa siyasar cikin majalisar mu take da zafi sosai. Sannan abu na biyu kuma da muka samu bambanci da su shine wajen biyan albashi. Su Su akwai ƙudurce-ƙudurce da za ki ga biyan da ake kusan za a ce ba dai za a ce wani wucin gadi ne kai tsaye ba, amma yana da alaƙa ne da irin ayyukansu da aka ba su, cewa ga nauyi, ga abin da za a ba da, kama a ce wani tukuici ne na aikin da suka yi.
Na'am.
Sannan abu na uku kuma inda mu suka sha bamban da mu su ne cewa can 'yan majalisa ba su da wani abu da za a ci alfarma yadda munan ake amfani da ita ana ci da ceto. Ma'ana shi ne su ce gudanar da majalisa abinci ne na cikin gida, don haka ko da an yanke musu albashi, su kuma za su iya zuwa su yanka wa kansu wasu allowance allowance da wane ne.
Kenan su 'yan majalisar Amurka ba su da irin waɗannan allowance allowance ɗin da muke ganin ana da su a majalisun Najeriya?
Su ba su da shi, ai su a can inda yake ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa bai isa ya karya dokokin ƙasa ba kamar yadda mu nan muke. Ai amfani da wannan lagon na dokokin ƙasa su ne 'yan majalisa suka yi amfani da shi mu a nan Najeriya, cewa ai majalisa tana da hurumi ta gudanar da abubuwanta na cikin gida ba tare da katsalandan wani ɓangare ba. To wannan shi sa suke ta ƙirƙirar wa'annan allowance allowance ɗin da suke karɓa.
Kamar su ana samun rashin jituwa tsakaninsu da ɓangaren zartaswa kamar yadda muke gani a nan Najeriya idan ya kasance wato kamar 'yan adawa su ne suka mamaye majalisar?
Eh, ana samu, amma dai gaskiya baya zamantowa kamar irin da muke ganin shi kamar wani gaba ce tsakanin annabi da kafiri. Su abin da majalisa da ɓangaren zarta suka ɗauka, su suka haɗu suka yi gwamnati. Haka kuma ko da bambancin ɗan majalisa ne, yanzu a Amerika ai manyan jam'iyyu da Republican ne da Democrat. To idan ƙudiri ya zo wanda ya shafi ƙasa, za ki ga cewa ba kan doron jam'iyya suke bin shi ba, suna yin abin da suke cewa bipartisan, shine kamar haɗin gwiwa, tun da wannan matsala ce da ta shafi ƙasa, kowa ba jama'a ba jam'iyya ce zai ta ƙoƙari ce zai kare ba, a'a, lamarin buƙatar yaya wannan al'amarin zai shafi ƙasa.
Na'am.
Da haka sai ki ga idan ƙudiri ɗan majalisa kamar na Democrat ne, wanda president ne yanzu shine na Democrat, idan ya kawo ƙudirin da suke ganin dan zai kawo ƙasa ci gaba, don ra'ayin ƙasa aka yi, to hatta 'yan Republican ɗin za su haɗu su zaɓi wannan.
Na'am.
To duk wa'annan su ne irin bambance-bambancen da muke da su da tsarin su, amma a zubin ɗaya ne tun da shi muka kwaikwaya.
Shi mai tambayar yana so ya san cewa ganin cewar cikin ɗan takaitaccen lokaci aka tsige shi kakakin majalisa Kevin McCarthy na Amurka kenan, to kuma ba a maye gurbin shi da wani ba. Shin me yasa ƙasashen da ke bin turbar dimokuraɗiyya, me yasa da zarar an ce an tsige shugaban majalisa nan da nan sai a naɗa wani?
To, mu ana abin da yasa ana samun katsalanda na ɓangaren zartarwa a cikin majalisa. Za ki ga cewa kamar shugaban ƙasa ko in a jiha ne gwamna, shi zai yi wanda baya so zai haɗa a cire shi kuma ya naɗa wani wanda yake so. Su ko can duk wa'annan nasu na cikin gida ne su suke zaɓe, domin ba su mai da siyasa su ta ko a mutu ko a rai ba. Mu siyasa ce ta ka'ida, ga dokoki abin da suka zayyana, sannan idan abu jama'a suka nuna ga yadda suka karkata, to duk 'yan majalisun dole su bi wannan. Haka kuma ko da abin ake yi, idan abu da ya shafi ƙasa ya zo, to dole su sauka, amin su sauko daga kan ra'ayin jam'iyyar su, su bi abin da yake ra'ayin ƙasa.
Sai tambayar Mustapha Yunusa Sauna daga karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano Najeriya, wanda ke son sanin tarihin kabilar Kuma da ke kan tsauni a jihar Adamawa. To abokiyar aiki na Zulaihat Kibiya ta tuntuɓi Malam Abubakar Sa'ad Ganye, masanin tarihi a jihar ta Adamawa.
Da kamun Turawa mulkin mallaka su ba da yankin Najeriya, kabilan tana watsi ne tsakanin wato Kamaru da Najeriya, ba tare da an ware cewar ga yankin suna Najeriya ne ko Kamaru ba, tun da akwai babu Takamaiman iyaka da ke nuna tsakanin Najeriya da Kamaru, saboda lokacin ana a tsakanin Turawan mulkin mallaka ne. Bayan da aka Turawan mulkin mallaka suka shata iyakoki ne, sai wannan yanki na kabilar Koma, wani yanki ya faɗo Najeriya, akwai kuma yanki larduna 21 suna yankin Kamaru.
Wane ɓangare ne na Najeriya kuma wane ɓangare ne na ƙasar Kamaru?
Kuma Bayya su ne waɗanda suke Kamaru, akwai kuma larduna 17 waɗanda suke Najeriya, akwai su Danti da Borno da kuma waɗanda suke yankin Najeriya. To kabila ce da ta jimilla suke da aƙalla mutum kusan 55,000 idan aka haɗa jimilla duka waɗannan larduna. Suna zaune ne a tsakanin garuruwan Jada da ke yankin Adamawa ƙarƙashin masarautar Ganye da kuma yankin Fufore, wato waɗanda kenan suke tsakanin iyakan cikin Najeriya ɗin ne. A 1900 wato da 86 ɗan mishan suka fara zuwa wannan yanki domin yaɗa da'awa a wannan yanki na Koma. Kuma akwai yankuna irin su Tantile da Canca da Mani da Nasarawa Koma da Ba Usmanu, waɗannan ne aka fi sanin cewar wuraren su kenan.
Ko an taɓa yunƙurin saukowa da su ƙasa daga tsaunin da suke rayuwa?
Eh, wato shi tsaunin ba wai dukansu ne ma suke tsauni ba, akwai waɗanda suke ƙasansa. Yanzu da yake duniya na ƙara wayewa, akwai waɗanda suke shigowa gari da kuma waɗanda suke barin wasu daga cikin al'adunsu. Rashin sa sutura tun da suka tashi a haka suka samu kansu, wanda duk da zuwan da aka yi yan mishan suka je suka fara wayar da kansu ana sa kayan, hakan bai sa wasu suka kauracewa sa rashin sa kayan ba. A galibin su ba su ma karɓi addinin Kiristan ɗin ba a yanzu haka magana da ake yi.
Mai tambayar ya kuma buƙaci sanin yadda ƙabilar ta Koma suke yin aure.
A galibi suna auren a tsakanin su ne, wato in ake tsakanin su kuma kamar na saman dutse zai iya ya sauko ya auri wanda ke ƙasan dutse, ko na ƙasan dutse zai iya ya auro na a saman dutse. Sannan yanayin auren, kamar yanzu namiji idan ya ga matan da yake so, to a ƙa'idar ɗin sai ya yi noma na shekara 3 a gonan ta, wato shi mahaifin wanda ya gani yake so, that is kamar matan kenan. Kuma kafin nan a zo a yanka a dukiya da zai biya a kamun nan a zo a yi maganan wannan auren.
Wace sana'a aka san su da ita?
Sun fi raja'a ne ga noma da kuma irin saƙan zana haka da kuma irin haɗa kaba haka a yi saƙa. Kuma suna da son mutane, musamman ganin yadda ma mutane ke yawan ziyartar wurin su ko da don neman labarin akan yanayin wurin. Suna da hababa, sukan marabci baƙi sosai a wannan yankin, kuma kowane bayan shekara ɗaya a sallan azumi sukan sauko su je ƙofar shi a mai martaba sarki na Ganye, wanda shi ne suna ƙarƙashin gundumar, suna ƙarƙashin masarautarsa, a yi wasan sallah. Kuma har cikin garin Ganyen suna shiga a ranar sallah za su yi wasan, babu kayan a jikinsu, ganyen ne a jikinsu, ba ruwansu da suna ganin ko da al'umma na ganin su a hakan din, wannan bai dame su ba. Su dai al'adan nan ce suke ɗabbakawa a gaba. Saboda haka al'umman Koma suna da a tarihi na hali mai kyau, kuma ba su da rikici ko tashin hankali tsakanin su da al'umma da ke ba ƙabilan su ba a wannan yanki.
Ko suna da hasken lantarki a sama?
Ka ba su da wutar lantarki. Shin Yohana Madaki, wato tsohon tarihi ne wannan, lokacin da ya ziyarci wannan yanki, kuma bukatan shi na saukowan da suka yi bai cimma nasara ba. Kusan wannan ne ma ya sa wasu daga cikin waɗanda suka zo baya suka ga idan sun yi ƙoƙari za su yi wannan yunƙuri ba za su cimma ruwa ba, kansu ba zai cimma ruwa ba, gara su tanadar wa wannan yanki abin more rayuwa. Duk da dai kamar wanda suke tsauni sai dai a yi haƙuri, akwai abin da ba lallai ya iya riskansu a inda suke ba, kamar a ce wutar lantarki ɗin nan.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen filin amsoshin takardunku na wannan makon. Za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, sannan ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da X da kuma Instagram. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.
To ni ma a nan nake sallama da ku a madadin Muhammad Annur Muhammad da Daniel Omchai, ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu da lafiya.